Fitar da manufofi na tsaro da muke da buƙata da shi wanda zai taimaka mana a nan. Za a je a zauna wannan wajen, kwamandan soja na ƙasa ko ma waye ya zo ya zauna da irinsu wanda suna gaba da shi, ba wani coge da zai ajiye musu. Ka fahimce ni? Wannan ka je manyan ƙasashe da suka ci gaba, su wakilci suke turawa wanda yake wakiltar su. Mu kuma ba wakilai muke turawa ba. To wannan yana ɗaya daga cikin tunanin da za mu. Sannan misali, ana cewa kullum yankin arewa shi yafi fatara. Su wa za su iya fitar da kai daga fatara? Allah ne yake fito, amma yana ya ba da halifofinsa wanda za su zauna su ga cewa su yi tunani wannan matsalar da muke da ta fatara, wace hanya za mu bi mu yi maganinta. An samu Annabi Yusuf ai da ya ce ya hango ta ko ya ce kuma ga tsarin da za a yi, kuma haka aka yi maganinta. So za a ga cewa wanda suka san tattali shi ma ba ma selecting ɗinsu, wanda suka san tattali kuma suka ƙware a aiki. Malam Aminu, kullum ina tuna muna kamfen ɗin 70 79, ko wani zakari economics ya karanta digiri a Zaria.
Tun a wancan lokacin.
A wannan lokacin 70 79, Malam Aminu Kano yana tutiya da shi cewa PRP za ta samu wakili wanda ya san tattalin arzikin ƙasa a Masar tarayyar Najeriya, kuma ta samu. Amma yanzu ba ma nan tunanin Kwankwaso, Ganduje, Shekarau, Aminu ba sa tunanin mu a Kano wa za su sa mana irin wa'annan mutanen. Ko da mutum baya so mu ce zo ka yi. Ai cancanta ce ba so ba ne. Cancanta ce ba so ba ne.
Tura wanda suka cancanta.
Wanda suka cancanta.
Kuma suke da ilimi.
Ba ca ne ga baki a tsarma. Yanzu misali, wannan yaron da yake wakiltar Wudil, a yaro ne ƙarami, amma idan za a zo da wani tsari da zai cutar da musulunci ko wani coge, zai sanya, domin ya san shekara 1000 ma a baya an shigo da irin wannan tsarin, ko shekara 1400 ko shekara 500, ko kuma an zo da wani tsari ya Sayyidina Umar ya yi, sai fuskanci abin. Masani ne. Ka fahimci abin da to irin su nake faɗa. Ba ana nufin kawai ko da likita ne, medical doctor, in a education ne wanda yake tsohon principal ne, tsohon malamin makaranta ne a jami'a ko a firamare ko a sakandare, ƙwararre ne. Wani ajiya ma kwamitin ilimi ana zama in yana magana an san cewa eh, masani ne. To irin su, ban ce kuma sai duka 24 ba, a tsarma. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin abin da zai fitar da mu a arewacin ƙasar nan. Amma ba wanda zai ma in ba kai ba. Duk rigimar da ake ta tsaro, da za mu tsarma wannan ɗin, za su je da manufofin da za su taimaka. Lokacin da ake ta rigimar security advisor na wanda ya ce wani za a sa, wani ya ce wani za a, sai aka ce to waye zai iya kamantawa area da gingimin da suke damu a area Borno? Aka ce wannan wanda ya masa Monguno ya riƙe defense intelligence ne, kuma ya yi rubuce-rubuce a kan tsaro na wannan shiya. Aka ba shi. Misali nake faɗa. Ka gane? To irin wannan nake faɗa. A tsarma wanda suke daga ɓangaren tsaro, ɓangaren tattali, ɓangaren addini da sauransu. Yanzu kamar wannan dokar, ai akwai abin gado a ciki.
Akwai gado.
Yawwa, kuma da aka zo da maganar gado sai aka yi shuru kundin kane, ba a yi wani comment ba. Ba a ce ga yadda za a yi ba. Ka ga ko dokar, to da kaza kuma an ba da dama wasu yi shakiyanci a kanta, su tsarin da suke so. Ka fahimce ni? Ko wasu jihohin da ƙarshenta musulmai ba su da yawa, ko jihohin da musulmai suke da yawa su kasa zama da wanda ba su da yawa, wanda ba musulmai ba. Akwai buƙata a fasa ta, malamai su bayani akan yadda mu ta dace da mu, za a yi mana ko ba za a yi mana ba. Cikin mutanen da suke cin haraji, gwamnati ta shigo ko ba ta shigo ba. In ta shigo shi kenan, malamai ne za su fassara ma. Amma akwai buƙatar da ka faɗa a haɗa kai. Haɗin kai kuma ba zai samu ko a majalisa sai wannan shugabannin namu na gefe sun haɗa kansu. Sannan wasu a yawanci daga waje ake tuƙa ta, ba daga cikin ta ba. Saboda ko Turai ka je, akwai wanda Business community, 'yan kasuwa suke safansa, suke ɗaukar nauyinsu. Akwai wanda kamfaninnika ko na tsaro ko na mai suke ɗaukar nauyinsu ko su nauyin jam'iyyar gabaki ɗaya ko takarar shugaban ƙasa. Akwai wanda 'yan jaridu suke ɗaukar nauyinsu. Wani zubin kuma akwai wanda in an ɗau nauyinsu za ka ga ana cewa Tea Party. Tea Party ba jam'iyya ba ce. Buƙata ce ta wasu mutane da suke mabambantan jam'iyyu amma ta zo ɗaya. Kamar da wani yake cewa ƙundin kaza. Za ga in ya ce ƙundin kaza, ce akwai a APC, akwai a PDP, akwai a NPP. Wato haɗin gambiza ce. To irin wannan suka ci zaɓe, don sun je majalisa za a ga cewa kansu ɗaya, duk da sun fito daga jam'iyyu daban. Amma wannan manufar tasu ta cewa kaza suke so a kyautata wa doka tana nan, za su yi ta yin ta kuma su yi ta binta kuma suna samun nasara.